Su shi ya
To, alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Masu kallo, muna fatan ana bibiya abubuwan da malam yake bayyana, musamman saki wanda yake ya saba ma Alkur'ani, ya saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya saba ma koyarwa ta malamai, kamar yadda muke jin malamai suna ta yin bayani ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren 'yan uwan Ahlus sunna da kuma ɓangare na makaranta ta Ahlul Baiti. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da shi wannan bayani. Malam, kun ɗauko bayani da za ku gwada wani littafi, to sai zama mun tafi hutu.
Yawwa, dama muna cikin nuna shi wannan littafi ne na wannan littafi na kulasa, wanda yake kulasa ne na na tafsirin Ibnu Kathir, inda yake bayyana mana yadda ainihin cewa wasu sun tafi akan cewa lallai idan mutum bai kafa shaida ba lokacin yin da zai yi saki, wannan sakin nasa bai yiwu ba. Shine wannan Al'aliyul Qadir Talkhisu Tafsir Ibn Kathir. A bacin shi din shi ma akwai maganganu a ciki, ba mu kawo su ba, mun wadatu da wancan da muka faɗa. Za mu ga cewa ba a cikin wannan littafi ba kawai, a cikin da akwai malamai da dama waɗanda suka tafi suka yi wannan bayani ɗin. Wannan littafi Al-Muhalla bil Athar.
To, shi ma na
Wannan littafi Al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm Al-Andalusi.
To, na da yan uwan.
Yawwa, na littafai ne na Ahlus sunna, gashi nan.
Ahsantum.
Al-Muhalla bil Athar, tasnif al-Imam al-Jalil al-Muhaddith al-Faqih al-Usuli Abi Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Andalusi. Yace tahqiq ad-Doktor Abdul Ghaffar Sulaiman al-Bandari. A cikin wannan littafi din za mu ga cewa a cikin juz'i na 10, a shi na aljuz'ul ashiru. A cikin juz'i na 10, waɗanda suka buga littafin kuma su ne Manshurat Muhammad Ali ba menene Baidawi linashir kutubi sunnati wal jama'a, Darul Kutubi Ilmiya, Beirut, Lubnan. Cikin wannan littafi ya kawo magana shi ma makamanciyar wacce ta gabata, shine yake cewa qala Abu Muhammad fa in wata'aha lam yakun bidhalika muraji'an laha hatta yalfaza birraj'a wa yushhid wa yu'allimuha bidhalika qabla tamami wa yu'limuha bidhalika qabla tamami iddatiha. Fa in raja'a wa lam yushhad falaysa muraji'an لقول الله تعالى: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم. Yace farraqa الله عز وجل بين المراجعة والطلاق بالإشهاد، فلا يجوز إفراد بعض ذلك عن بعض، وكان من طلق ولم يشهد ذوي عدل أو راجع ولم يشهد ذوي عدل معتديا لحدود الله تعالى.
Inna lillahi wa inna akan makala, wannan abun duk cikin To ni malam buɗa ne.
A ciki ne. Ya ce Yake cewa abin da ya faɗa kenan. Yake cewa ana magana ne akan cewa wanda ya saki, farko farkon magana, ba sai na sharhin gaba ɗaya ba, amma abin da yake muhimmi a gurina shine cewa na yake cewa wa kana man tsallaka, duk wanda ya saki, walam yushhid zawai adilin, bai sanya shaidu guda biyu adalai ba, ko ya kome bai sanya shaidu guda biyu adalai ba, sai ce kana mu'tadiyan li hududillahi ta'ala, ya ƙetare iyakar Allah ta'ala.
Lalle abun Ya Allah.
Ya yi wa dokar Allah karan tsaye.
Malam, wai wasu ne ake samu suke karkatar da mutum da gashi yanzu.
La, ba maganar haka bane wannan. Kamar yadda muke magana, a malamai na makarantar Ahlus sunna mafi yawancinsu sun tafi aka, duk da cewa fa a bisa tafsiri na ayar Qur'ani da dama sun tabbatar da cewa wannan mafi karanci cewa In ta koma ma zuwa ga makome, amma dai wa ashidu zawai adalin minkum ɗin nan hadda saki a ciki.
Tafsirai musamman yanzu. Hadda
In za ka yi saki sai ka yi menene?
Ka yi
Sai ka sa shaidu. In za ka yi saki, ya ce a wannan, ya ce kaga duk mutumin da ya zo ya saki matarsa bai sanya shaidu ba, to ya ƙetare dokar Allah, ya yi wa dokar Allah Karan tsaye, ya ƙi bin umarnin Allah, ya ƙi bin hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala.
tsaye. Akramakallah.
Wannan a cikin wannan littafi kenan, ba shi kaɗai ba.
Ya Allah,
Idan muka tafi wannan magana ɗin a cikin fiqh sunna, wannan magana ta cikin fiqh sunna ɗin nan, Wannan as-Sayyid Sabiq, fiqh sunna na as-Sayyid Sabiq, wanda a cikinsa
Akramakallah. Akramakallah. Fiqh sunna.
Na'am, a Alƙahira.
To, Misra kenan.
Alƙahira a Misira kenan. Wanda suka buga shine Alfathu lil I'lam al-Arabi, Alƙahira. Kaga as-Sayyid Sabiq shine mai littafin Aljuzu Thani a cikin juz'i na biyu na wannan littafin Fiqh Sunna. Ya zo inda yake magana ya ce al-ishhadu ala talaq.
To, babu ma ga musamman magana.
Kaga unwanin title ɗin da ya unwanin wajen shine menene?
farkon magana, Na'am.
Al-ishhadu ala talaq, sanya shaidu wajen saki.
Na'am, akramaka.
Me yake magana a nan? Bari ka ji maganan nan, akwai ban mamaki. Ya ce zahaba jumhurul fuqaha'i min as-salaf wal khalaf ila anna at-talaqa yaqa'u biduni ishhad. Ya ce mafi yawancin malamai sun fuqaha'u na magabata da 'yan baya sun tafi zuwa cewa saki yana yiwuwa ba sai an sa shaida ba. Li'anna talaqa min huquqir rajul. Suka menene dalili daga cikin dalilai? Saboda sakin nan yana daga cikin haƙoƙi na mutum, na namiji
Ko da Allah ya ce mai gada da yake.
Wannan maganan tana da muhimmanci daban.
Na'am malam.
Akwai abin da yake hukum shari'i, akwai abin da yake haƙ.
Kwarai, haka yake.
Wannan za mu ajiye ta gefe lokacin ta za mu yi wannan bayanin.
Ahsantum.
Yake cewa wala yahtaju ila bayyina kai yubashira haqqahu. Anan waɗan ma'ana yana sai ce daga cikin dalilan waɗanda suka ce saki ɗin nan ko ba a saka shaida ba ya yiwu, shine saki haƙƙi ne Idan kuwa mutum zai amfani da haƙƙinsa, idan namiji zai amfani da haƙƙinsa, ba buƙatar sai ya kafa shaidu.
na namiji. ya bi doka To, akramaka.
Ya ce barkaji, ya ce walam yarid عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا عن الصحابة ما يدل على مشروعية الإشهاد.
To, inna Inna lillahi.
Yana magana, yana kawo ra'ayin waɗannan waɗannan daga cikin waɗanda suka tafi ɗinnan akan cewa saki ɗinnan ko ba shaida ya yiwu. Suka ce na farko saki haƙƙi ne na mutum, don zai amfani da haƙƙinsa ba sai ya sa shaida ba, ɗaya kenan. Na biyu kuma babu wani hadisi daga annabi ko kuma daga ko wata magana daga wani sahabi da take nuna cewa an ma ce in za a yi saki sai an sa shaida.
Sahaba. Inna lillahi. Ya Allah, malam kenan.
A cikin wannan magana kenan yake cewa Kaga yana gama wannan, waɗancan in ba mu sani ba, shin ya ari bakin su ne ya ci musu albasa ko kuwa?
Akar makalla. ya ci Akar makalla. To.
Mu da muka kawo ayar Qur'ani aka ce wa ashidu zawai adalin minkum, ta malaman tafsirai
Kuma ga tafsirai mana duk ga Imam Ali kuma dai ya bayyana.
Bari mu ji sai yake cewa wa khalafa fi dhalika fuqaha'u shi'a al-imamiyya.
To,
Kaga ya nuna ya ce A ai shi wannan ai munsif ne.
a shi wanda ma ya kawo. Na'am,
ai cikin adalci ya magana, ba irin waɗancan mutanen ba ne za su ce rafida qatalahumullah, ba haka ba ne.
Ya
A shi wannan munsif ne ya ɗauki musulunci ɗinnan ba kayan gidan wasu ba ne.
A yi ta haƙiƙi.
Yawwa, wannan ya faɗa musulmi ne, yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya dada alqur'ani, ya dada sunan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan ma ya faɗa, sai a ɗauko maganganun a aza su a ɗora a fefe, kowa da me ya dogara.
kowa ina ya dogara.
Wancan ya yi kulasa gashi a madogararsu, domin su ba su da ba wanda ya ce saki, waɗanda suka ce saki sai an sa shaidu, ai hadda akalla sun ce wa ashidu zawai adilin minkum ta koma ga at-talaq ne.
Allah.
Kaga ba buƙatar ka ce babu wata sunna, babu wani in Allah ya ce ko abu nawa Allah ya ce ba a yi ba.
Abu nawa manzo Allah ya ce ba a yi ba? Kaga kenan wani bai yi ba, ba dalili bane na a ce ko Ba dalili bane.
Eh, ƙwarai. Tunda dai sarihi nasi ya zo sarihi.
Ba dalili bane.
Na'am,
Yake cewa na'am, yake cewa khalafa fi dhalika fuqaha ash-shi'a al-imamiyya faqalu inna al-ishhada shartun fi sihhati at-talaq.
Na'am, akram.
Me hujjar su? Wastadallu bi qawlihi subhanahu fi surati at-talaq wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah.
Akram.
فذكر الطبرسي أن الظاهر أنه أمر بالإشهاد على الطلاق وأنه مروي عن أئمة أهل البيت رضوان الله عليهم أجمعين، وأنه يعني أن الأمر للوجوب.
أقوى أئمة أهل البيت.
نعم، وأن الأمر، وأنه أي الأمر وأنه للوجوب وشرط في صحة الطلاق.
Na'am,
Da ya faɗi wanda yake ce amma fuqaha'u na makarantar Shi'a Imamiyya, makarantar Ahlul Bait, sun tafi akan cewa idan za a yi sakin nan wajibi ne sai an saka shaidu adalai. Me dalilin ku? Suka ce saboda a suratu Talaqi aya ta 2 Allah ya ce wa ashhidu dhawai adalin minkum. Yake cewa Tabarsi ya faɗa, malami ne daga malamai na makarantar Ahlul Baiti, anna zahira, zahirin wannan aya, annahu amrun bil ishad, Allah yana umarni ne da menene? A sanya shaidu.
A wajen.
Idan mun ji kuma wasu daga malamai na Ahlus Sunna inda suka ce eh, wannan saki din sai da shaidu, amma sun ƙara da kome, suka ce shi ma sai da shaidu. Aham, anan yake cewa wannan maganar ba wai sun yi gaban kansu bane sun fassara aya din, a'a, imaman Ahlul Baiti suka fassara musu wannan aya din, suka ce wa ashidu zawai adalin minkum ɗin nan haka Allah ya ce, da ya ce wa ashidu zawai adalin minkum yana nufin in za a yi saki sai an saka shaidu. Ya ce wannan shine aka rawaito daga imamai na Ahlul Bait, ya ce Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Waye bai yarda da Imamu Ali ba? Waye bai yarda da Imamu Hassan da Husaini ba, in dai ba Banu Umayya da mabiya Banu Umayya ba da suke yakan su, suke kashe su?
Kwarai, kun rawaito kuma da zama.
Kuma mun rawaito daga imaman Ahlul Bait. Ashe kaga ba mu ne kaɗai muka yi da'awar cewa imaman Ahlul Bait abin da suka tafi ba. Ba mu ne kaɗai muka yi wannan da'awa ba, littafai na Ahlus Sunna sun faɗa haka, suka ce eh, lalle wannan shine ra'ayi, wannan shine abin da malamai limamai na Ahlul Baiti, waɗannan sakalai na ɗin dai, ɗaya daga cikin sakalai na ɗin nan, i'tira ɗin nan, akan abin da suka tafi kenan. Kuma suka ce wannan wajabci, wannan da Allah ya ce wa ashidu umarni ne, wannan umarnin kuma yana nufin wajibi ne idan za a yi saki sai an saka shaida. Duk wanda ya saki matarsa bai sa shaida ba, wannan sakin sunansa babu.
Akar mukhalifan lil
Ya saba Alqur'ani, ya saba wa sunna.
Ya Allah.
Ba a nan ya tsaya ba, sai yake sai ya ce maka kada ka yi tsammanin fa malaman Shi'a ne suka tafi akan wannan ra'ayin kawai ka je ka ce a dama ai su Shi'a kaza kaza kaza. Ya ce a'a, ya ce man zahaba ila wujubil ishhadi ala talaqi wa adami wuqu'ihi biduni bayyana, zai kawo maka daga Ahlus Sunna a cikin mutanen, wato a cikin duniyar musulmi, sunna da Shi'a.
Akramakallah.
Sai fara daga kansa, bai zai gaya mana da waye da waye suka tafi akan cewa idan mutum ya saki matarsa dole sai ya kafa shaidu. Sai ya ce wa mimman dhahaba ila wujubil ishhadi washtaratahu li sihhatihi min as-sahaba, daga cikin sahabbai waɗanda suka ce duk wanda zai yi saki wajibi ne, sharaɗi ne sai ya sanya shaidu. Yace na farko Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahu akbar. Na'am, akbar.
Daga ciki akwai Amirul Mu'minin, haka ya faɗa, akwai sarkin mu'minai Ali dan Abu Talib, ɗaya kenan. Yace wa Imran ibn Hussein, da Imran dan Hussein wancan da muka faɗa.
Na'am, akramakallah.
Ad-Durrul Mansur ya kawo shi.
Kenan wancan jamhur ɗin da aka ce ya fara.
Ashe kaga kenan waɗanda suka ce babu dalili, a babu magana da babu wani sahabbai da suka tafi akan haka ko aka ji suna sa sharuɗa. Ashe kaga wannan magana ba gaskiya bace.
Akramakallah.
Kowa ya faɗe ta ba gaskiya bace, domin gashi mun ji Akwai sahabbai da suka tafi.
Sosai. Tun ba a yi nisa ba mana.
Ya faɗi Imamu Ali alaihi salam, ko shi ya faɗa ya wadatar.
Ƙwarai.
Ko ba komai annabi ya ce da karɓa daga gare shi.
Ƙwarai.
Ko ba komai annabi ya ce idan aka samu saɓani gaskiya tana wajensa.
A koma can.
A koma wajensa. Haka annabi ya gaya mana.
Duk A huta da rikici.
Kaga Kankat kenan in ya ce mana daga cikin su ma Ali dan Abu Talib, shikenan sai mu ce sadaqta.
Ya wadatar.
In mun ce can a usul kafi, in ka ce littafin shi ne, a littafin sunna ma ga wasu sun kawo suka ce Imamu Ali ya tafi akan haka, gashi kuma wancan Imran dan Hussein. Wa min at-tabi'in, ya ce daga cikin tabi'ai, ya ce al-Imamu Muhammadun al-Baqir, Imamu Baqir.
Na'am, jika.
Jika na manzo wanda annabi ya ce a gaida shi.
Na'am.
Abdullahi, Jabir bin Abdullahi al-Ansari.
Akramakallah.
Da ya haɗu da shi saboda ya yi tsawon rai.
Na'am mana.
Ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce min na gaida ka domin zan tarar da kai.
Allahu akbar. Manzo ya ce a gaida Ɗaya.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya ce a gaida shi Bakir.
Akramakallah.
Ya ce daga cikin wanda suka tafi akwai Bakir. Bakir ɗin nan dan wane ne? Dan Imamu Ali Zainul Abidin, jikan Imamu Husaini, dan Imamu Ali, dan Fadima yar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am, akram. Akramakallah.
Ya ce da al-Imamu Ja'far sadiq dan Imamu Bakir dan wa banuhuma a'immatu alil baiti ridwanullahi alaihi. Ya ce da 'ya'yansu.
Kenan shi Imamu Zainul Abidin ɗani ga
Shi na Imamu Zainul Abidin ɗa ne ga Imamu Hussein.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Santo.
Yawwa.
Babu laifi.
Yake cewa wa banuhuma a'immatu alil baiti ridwanullahi alaihim.
Na'am, akramakallah. Akramakallah.
Yace da 'ya'yansu waɗannan imamai na ahlul baiti din.
Akramakallah.
Babu wanda yake kin imaman ahlul baiti sai makiyan manzan Allah.
Sallallahu alaihi
In ka koma gurin al'ummar musulmi gaba ɗaya, waɗannan imaman hadda akal mutane al'ummar musulmi ta yadda da cewa malamai ne kuma jagororin al'umma ne.
Na'am, akramakallah. Kuma an yi wasiya guda 12.
Mu ma ajiye wannan magana, koma al'ummar musulmi ta yadda da wannan, babu mai ƙoƙarin ya soki wannan sai wanda yake daman magaucin gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam ne.
Malam, wani lokaci mishilar da ake samu sai su nuna cewa lalle su imamai mutanen kirki ne, amma mabiyansu ne ba mutanen kirki.
A to Ai shine, to sai mu gansu sun zo sun karɓi abin imaman san aiki da shi ko?
Eh, to kuma wasu in sun karɓa an karɓa
Ai shine ɗin ai in ka je ka tambaye shi ba abin da ya karɓa na imamai yake amfani da shi, sai ku zo ku ɗauka sai ku yi amfani da maganar imamai ɗin in haka ne.
an karɓa kalla.
Yake cewa wa kazalika ata, nan kaga ya faɗi ya ce ma'ana yanzu wai ita akan wannan magana ta cewa wajibi sai an saka shaida a wajen sakin aure, iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama kaf suka tafi akan menene?
Na'am, akramakallah.
Wajibi ka saka shaida in za ka yi saki.
Duk ba wannan.
Ashe wannan bai ishe mu fahimci cewa, bai ishe mu fahimci cewa ba, a'a to wai ina inni tarikun fikum thaqalan kitaballahi wa itrati ɗin nan, ga itira ɗin sun tafi akan wani ɓangare.
saɓani.
Ya kamata mu lalibi inda itira ɗin nan safinatu ina iyalan gidan annabin nan suke, ya kamata mu je mu lalibe su mu ce kai annabi fa Wananku annabi bai ce mu bi shi ba.
Me makasudin binciko su. Akar makalla, kuma shin wasu waɗannan iyalai wai da bakin lokacin annabi ne ɗaya suke ko har yanzu ana? Akar makalla.
Ai kaga da sun tafi da an yi bayani. Kaga ya bayani ya ce ga sanan, ya ce da ya ce ya faɗi jero waɗannan, ya ce Imamu Ali akan abin da ya tafi kenan, ƴaƴansu da kuma sauran a'imma ɗin ahlul bait ɗin akan abin da suka tafi kenan. Ya ce kuma wa kadhalika Ata, daga tabi'ai ga tabi'i ma Ata'u da Ibnu Jurayj wa Ibnu Sirin.
Ya Allah.
Ya jero waɗannan tabi'ai.
Wasu Gaggan malamai na ahlus sunna.
Na sai ce waɗannan ma duk akan abin da suka tafi kenan.
Ya Allah, jigajigai.
Da ya tafi yake cewa Ya kawo yake cewa wacce ruwayar da muka kawo, wacce ruwayar da muka kawo daga cikin Usul Kafi, sai yake cewa ya ka a cikin Jawahirul Kalam an rawaito riwaya an Ali radiyallahu anhu annahu qala liman sa'alahu an at-talaq ashhadta rajulayn adlayn kama amara Allah azza wa jal.
Akar makalla.
Wacce riwayar da muka faɗa, qala la, qala idhhab falaysa talaquka bi shay. Yace wa rawa Abu Dawud fi sunanihi an Imran ibn Husayn أنه سئل عن الرجل يطلق امرأته ثم يقع بها ولم يشهد ولم يشهد على طلاقها ولا على رجعتها فقال طلقت لغير سنة وراجعت لغير سنة، أشهد على طلاقها وعلى رجعتها ولا تعد.
Nan ma shi ma ya kawo Na'am.
Yake faɗa, ya ce yake cewa wacce ruwaya da muka karanto, Imamu Ali alaihi salam da aka saki, da mutum ya bashi labarin ya saki matarsa, ya tambaye shi, ka sanya shaidu? Ya ce a'a. Ya ce to sakin nan babu.
Ka ɗabbaka sunna.
Fa inna Talaqaka laysa bi shay, sakin ka ba komai ba ne saboda kai sabanin sunna. Yace haka nan riwaya ta zo Imran dan Hussein wacce muka karanto ta, shi ma an yi haka, ya ce sai an sa shaida. An wannan sakin da aka yi ba shaida, ya ce an yi sabanin sunna. Ya faɗi wasu daga cikin tabi'ai da suka tafi akan wannan magana ɗin. Magana fa ba ta ƙungiyanci ba ce.
To
Can sun fi yawa, don haka sai in bi waɗanda suka fi yawa.
To kalilan kenan akan
A'a, waɗancan da suka ce wa ashidu zawai adalin minkum, dogara suka yi da Alƙur'ani, suka dogara da ƙofar ilimin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, Imamu Ali.
Alaihi salam.
Afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin?
Akramu, inna lillahi. Ƙwarai.
Akwai wani abu da muke buƙata? Gaskiya ɗaya ce ko?
Wannan haka. Kenan malam, in na fahimta, kamar wannan wata matsayin hujja ce.
Abin da Bahaushe yake cewa. Wannan wata matsaya ce
Idan an faɗi abu ka ji cewa lalle wannan haƙiƙa abu haƙi, ba ruwanka da wani ɓangare.
Shi yasa aka ce idan ijma'i ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunna, wannan ijma'in me shi?
Akarmaka. Akar makalla.
Hakanan idan ijma'in nan ya bi Qur'ani, ya bi sunna, to mu sai mu kuma mu je mu bi Qur'ani, mu bi sunna. Ba an ce ijma'i ba hujja ba ne, a'a, ijma'i akwai hukunce hukuncensa shi ma Akan me ya ginu.
Ya zama akan me aka gina shi.
Daga ciki abin da yake faɗa, waccan da ya maganar da ya faɗa, sai yake cewa kada ka zo ka ce ai Imran dan Hussein, ko ka ce maganar Imamu Ali alaihi salam, ka ce ai sahabi ne, faɗin sahabi ko aikin sahabi ba hujja ba ne. Yake cewa a'a, ka saurara ka je. Sai yake cewa waqad taqarrara fil usul, ƙa'ida ta usulul fiqh menene?
To.
Anna qawla sahabi, a nuna mana wannan magana. وقد تقرر في الأصول أن قول الصحابي من السنة كذا في حكم المرفوع إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم على الصحيح، لأن مطلق ذلك إنما ينصرف بظاهره إلى من يجب اتباع سنته وهو رسول الله.
Sallallahu alaihi
ولأن مقصود الصحابي بيان الشرع لا اللغة والعادة.
Akar makalla. To, bayanin shari'i.
Ya ce akwai bambanci a ce maganar sahabi, mun karanta a baya, aka ce suka ce malamai na ahlus sunna suka ce maganar sahabi ba hujja ba ce, aikin sahabi ba hujja ba ne, sai dai idan wannan magana din ta annabi ce, to yanzu annabin za a bi.
Kalla. Eh, ƙwarai. Haka yake, haka.
Sai dai yan aikin nan na annabi ne, yanzu annabin za a bi. To anan ya faɗa ce to kun ka ce wannan magana din sahabi da wannan ya faɗa cewa ba wai yana nufin ta ya ce an saba sunna.
Ta
Kaga me yake nufi? Na ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba haka ya umarni ba.
Na'am, akramakallah.
Alqur'ani ba haka. Mun bayani cewa sakin nan na sunna shine sakin da ya daidai da Qur'ani,
Na'am, akramakallah.
sakin da ya daidai da karantarwa ta Alqur'ani da karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam.
karantawa,
Shi kuma annabi.
Malam, kamar yadda kuka karanto wannan bayani kenan, ana a taƙaice idan an ce maganar sahabi, kenan yanzu za mu ji cewa bayanin shari'i kamar yadda nan kuka karanta.
Yawwa.
Kenan shi bakin sahabi.
Bakin sahabi abin da zai bayar a karɓa, ya faɗi abin da annabi ya umarni ko ya faɗi abin da Allah ya umarni, ba ya faɗi abu da daga kansa ba, domin babu wani wanda Allah ya bashi hukunci a hannu.
Ya yi bayani. Eh, akrama.
Yana hannun Allah da manzan Allah.
Wa ma atakum ar-rasul
Fakhuduhu wa ma nahakum anhu Fantahu.
fantahu.
Annabi ya zo mana da alqur'ani cewa shidu da waya adalin minkum.
To, na'am.
Wannan magana din da ya gaya mana, yake cewa wa an Abdurrazzaq, shi ma dai wacce ruwayar ɗinnan dai da muka karanto ta cewa ya karanto cewa ai Abdurrazzaq ya yi magana cewa duk wanda ya saki matarsa ɗin nan, ya bari mu ƙara karanta domin ita wannan ta zo da wani lafazi daban.
Allahumma salli ala Gashi minti ɗaya rage.
Ba matsala, za mu iya faɗanta. Yake cewa an Abdurrazzaq an Ibn Sirin anna rajulan sa'ala Imran ibn Husayn an rajulin tallaqa wa lam yushhid, qala bi'sa ma sana'a.
طلق لبدعة وراجع لغير سنة فليشهد على طلاقه وعلى مراجعته وليستغفر الله. Yace fa inkaru dhalika min Imran wa tahwil fihi wa amruhu bil istighfari li'addihi iyahu ma'siya ma huwa illa liwujubil ishhad inda. Yace kaga nan da aka zo wa Imran bin Hussein, aka ce an saki mace ba a sa shaidu ba, ya ce subhanallah, ya za a yi ka saki mace, ka sake ta ba saki, ka sake ta sakin biɗa, ba sakin sunna ba. Sai ya ce kai ka dawo da ita, ka je ka yi sakin sunna. Ya ce kai ma istighfari, sai ka saba wa Allah, sai ka yi istighfari, kuma kada ka ƙara yin irin haka. Ya ce kaga me wani ma'anar wannan magana ta Imran? Ba komai bane saboda shi cewa ya hukuncin abun a gurinsa shine idan mutum zai saki matarsa dole sai ya saka shaidu, kuma wannan umarni da Allah ya ce wa ashhadu zawai adilin minkum wajibi ne idan mutum zai saki matarsa ya kafa shaida. In ko bai kafa shaida ba, wannan sakin nasa bai yiwu ba. Baya ga bai yiwu ba, ya yi sabo, ya aikata zunubi.
Ya Allah, Allah tsare malam, gashi lokaci yayi. Kun ɗauko bayanai, jama'a suna ta ji, kuma gashi lokaci ya abin, insha Allah za mu tafi hutu. Muna godiya sosai insha Allah. Masu kallo, muna fatan dai za ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu tafi hutu. Idan mun dawo za a buɗe layi, za ku ba da gudunmawa kamar yadda aka saba. Muna fatan za a yi magana dangane da abin da malam ya yi bayani a kai insha Allah.
Kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka.